Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu, sunana Khadija Mustapha. A wannan karan na zo muku da wata hamshakiya wacce aka fi sani da mai gyaran jiki, domin mutane da dama suna zuwa gurinta, irin waɗanda suke zuwa za a iya kamar amare, 'yan mata, matan aure, especially ma matan aure da wasu sun fi buƙatar irin wannan gyaran jiki da kuma amare. Yanzu dai ga mu nan da Hajiya Zainab Kamshi Kamshi. Hajiya Zainab, bismillah, faɗi sunanki.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mami Kamshi Kamshi.
To, Hajiya Mami, ga ke yau a fada ta zan ce ko a ina zan ce? Kamar yadda aka yi, domin ni ma kin mun wannan gyaran jiki wannan karan. Don na ga wasu abubuwa ne, shi yasa na ce bari in tambaye ki a kansu. So lokacin da za a fara yi min, na ga kin sa ni a cikin wani abu haka kamar itatuwa ne haka kika sa shi a cikin wuta, wani mai hayaƙi. To na shiga ciki, to ko da Allah za ki iya gaya mana kuma ki gaya masu kallon mu wannan abun menene shi, me kuma amfaninsa?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yau ina tare da Hadiza Mustapha, ina tare da ita a fadarta. Eh to, sunana Mami Kamshi Kamshi. Ina gyaran jiki ne sakamakon tambayar da ta yi mini. Wannan abin da na saki, Hadiza Mustapha, wani dukka ne da zan saki a ciki na yi miki steaming ɗin jikinki kafin in fara miki komai a jikinki.
Yau wato abin da nake son tambaya a nan shine, shi wannan hayaƙin da na ga shi kuke fara amfani da shi farko. To shi a ya kamata a ce dole akwai wani abin da yake sawa shi ake fara amfani da shi. To ina son sani wani hayaƙin me amfaninsa kuma me abin da yake sawa a jiki da yasa kuke amfani da shi.
Eh to, alhamdulillahi Hadiza Mustapha, na ji daɗin wannan tambaya taki. Wannan abin da na sa ki a cikin hayaƙin nan da na lulluɓe ki, na sa miki shi, na zaunar da ke akan wannan kujerar. Wannan hayaƙin idan kika shiga, kika turaru, kika fara gumi a jikinki, sannan za ki fito. To shine shi amfanin shi, saboda duk wata huda-huda ta jikinki duk za ta bubbuɗe. Za ki ga jikinki yana ƙamshi. Ita wannan amfanin wannan dukkan ɗin kenan. Wani itace ne herbal da nake sawa mutane in lulluɓe su da barguna su shiga su yi, su yi, su yi, su yi, su yi har ki ga suna gumi. Idan ka fito za ka ji kana wani irin ƙanshi kafin in fara taɓa ka. Shi shine wannan amfanin. In ka turaru duk wani gumi ya fito daga jikinka da ƙanshi ƙanshin nan, to sai ka fito kuma sannan in fara maka.
Haka ne Hajiya Zainab, muna godiya. Sannan kuma akwai tambaya na biyu da nake so in yi. Shine na ga bayan kin yi min wannan, na shiga wannan hayaƙin, na yi wannan kuma. Bayan na fito na ga kin yi min amfani da cucumber, wanda mu ƴan kallon mu kowa ya san cucumber ci ake, mu sa a cikin abinci. To yanzu kuma an kawo wani abu wanda cucumber shi ake amfani da shi. Da Allah ko za ki iya ƙara mana bayani akan wannan cucumber, shi kuma me amfanin shi?
Alhamdulillahi Khadija Mustapha, na ji daɗin wannan tambaya taki da kika yi mini. Wannan cucumber da kika gani, zan yi grating ɗinta ne. Akwai wani sinadari na da nake sawa a ciki.
Eh, domin ina zuwa da Allah. Na ga kin ɗan sa wasu abubuwa, amma ni dai ban san sunan su ba. Na san dai kawai dai akwai wannan ƙanshin cucumber, sannan kuma akwai wannan abubuwan da kika sa a ciki. Da Allah ƙare mana bayani a kansu.
Shi wannan cucumber ɗin tawa da na sa miki, na grating ɗinta, ruwan nake buƙata. Akwai wani ɗan sinadarai na da zan saka, idan na sa, za mu shiga in wanke miki jikinki da ita duk, in shashafa miki a jikinki. Zan zo in sa ki a fanka ki bushe. Idan kika bushe, sai in sa ki a wannan steamer da kika ganta kamar akwati, na saka ki a ciki na zuge ki. To idan kika shiga, kika yi warming, za ki ji ki kin jiƙe, kin yi steaming ɗin jikinki ya jiƙe. Wannan bushewar da kika yi kuma ya riga ya da kin zama kin yi gumi. Idan kika fito, kina fitowa akwai handsoap, in baki manta ba na sa wata handsoap.
Eh, na ga kin sa
Duk na cuccuɗe jikinki da ita. Before na fara miki na sa, na nuna miki handsoap ɗin ya take a wanke a wannan. To kina fitowa duk zan samu gaɓoɓin jikinki in diddirje miki su. In na diddirje miki su, zan nuna miki handsoap ɗin, kin ga yadda datti yake a jikin mutum. Alhamdulillah dai in baki manta ba, Hadiza Mustapha.
To dai a gaskiya dai wannan abin yana da amfani, domin kuwa Za ka ga ka fita ka yi wanka, ka sa sabulu, ka wanke jikinka sosai, amma kuma da zaran ka zo ka yi wannan abin, sai ga kuma ana samun dauɗa. Wanda ya kamata a ce mu mata mu kasance masu gyara jikinmu saboda mazajen mu, ba don ko ba, saboda mu samu karɓuwa a gurin su. Da haka, Hajiya Mami, ina so ƙara miki tambaya na biyu, in ya so sai mu huta, sai a tafi kuma talla, in ya so aka dawo sai a ci gaba da ke ma daga nan sai ki dan samu ki huta. To abu kuma na biyu shine shi wannan dilka ɗin da kuke shafawa, me amfanin shi? Na san dai mutanen gari dai kowa san cewa aka shafa dilka sa cewa yana sa santsin jiki, amma kuma dole ne akwai wani abu da yake yi bayan santsin jiki. Da Allah ki dan mana ƙarin bayani akan wannan.
Eh, ita wannan dilkar ita ce to ainihin gyaran jikin, Hadiza Mustapha. Ita wannan dilkar da kika ga na fito da ke daga steaming, kin yi warming, kin yi sha iska. Idan kika zo na haɗa dilka ta daman da sinadaran ƙanshi na wanda zan shafa miki a jiki in goge miki jikinki. Ita wannan dilka ainihin ta amfaninta ita ce ainihin gyaran jikin. Ita ce gyaran jikin. Wannan dilka idan na shafa miki a jikinki, kina zaune akan kujera, in jikin ya ɗan fara sha, kamar jikin ya ɗan fara sha haka, sai akwai wani sinadari na da nake dangala nake goge jikin mutum. To shine tambayar da kika yi min, baki manta ba.
Eh, domin na ga kin samu wani mai haka a cikin roba, ni dai ban san shi ba domin ban ga sunan, kamar dai irin dai an dan tsiyaya ne a cikin wannan roba da aka kin ga bayan da zan tantance wannan roban ta miye ne ko kuma man miye ne a ciki, ko ba haka ba? Na ga dai kin yi amfani da shi. Shi kuma wannan man me yake taimakawa gurin idan kika